Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda nuna murna da samun ƙaruwa da aka yi a cikin addinin musulunci da farkon abin da aka haifa. Allah ya sa mata albarka, kuma Allah ya sa ta gaji mai sunan. Na samu shehi na, malami na, malamin wannan gari, cikin ikon Allah ya riƙe wannan waje ko iyana aka tsaya, duk abin da ake buƙata malam ya faɗe shi, domin abin da ake so a ɗosani wani abu na tarbiyya da gun malamai, kuma ya zo ya faɗe shi. Dama kuma abin da ake buƙata kenan. Da fatan malam Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alheri, dukkan abin alheri Allah ya sada shi da shi, duk abin ki Allah ya tsare masa, alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Za ku saurari tarihin Sayyidina Abubakar Saddiqu daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
An ce za a yi magana akan haihuwa ko? To, Abubakar Siddiqu ko? Gaskiya ne, radiyallahu anhu. To, Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu gaskiya ne. Sayyidina Abubakar ina daga cikin jigo ginshiki a cikin addinin musulunci, kuma duk abin da za a tafi da shi in dai addini za a tafi a ƙa'ida ta addinin musulunci, to fa sai an sa a sayyidi Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, kamar inda Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam duk abin da manzon Allah zai ikan sa Abubakar dama. Dan hadisin ma'aiki ya tabbata cewa annabi ya ce kowane annabi da Allah ya aiko shi duniya mursali yana da wazirai ƙwaya huɗu, biyu waziran suna sama, biyu suna duniya. Manzo Allah ya ce wazirai na a sama guda biyu shine mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam da mala'ika Mika'il. Wa'annan waziran manzon Allah ne a sama. Ice wazirai na a duniya su ne na farko a sai dai Abubakar ibn Quhafata, na biyu shine Umar bin Khattab. Manzo Allah ya ce wa'annan wazirai na ne guda biyu wanda duk shawarar da manzon Allah zai sai ya fara sa su a gaba, kuma duk abin da suka gaya manzon Allah yakan aiki da wannan abu ƙwaya biyun nan. To an ce za a yi magana akan asiri Abubakar radiyallahu anhu a gurguje. Da farko dai Abubakar Siddiqu sunan mahaifinsa Quhafatu, amma Abu Quhafa, amma sunansa na gaskiya mahaifinsa Usmanu ibn Amiru ibn Amru ibn Ka'abu ibn Asadin ibn Tamim ibn Murrata. Yaltaqa huwa wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya haɗu da manzon Allah akan Murrata kaka da shida. In ka kirgo na manzon Allah, Annabi Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib ibn Hashim bin Abdul Manafi bin Qusay bin Murrata. Kaka na shida ga manzon Allah, kaka shida ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kaga sun haɗu farko tukunta nan. Wannan ya haifi kakan ma'aiki na shida, shi ya kuma haifi kakan Abubakar Siddiq na shida. Abubakar ɗan Maka ne, da Ƙuraishe ne, kuma shi ma ɗan asalin Maka ne, ga ma dai asalinsa Murrata. Murrata kuma shi ne asalin Ƙuraisha Maka. To inda wancan ya fita ta nan, shi ma Abubakar ta nan ya fita. To don me abin a taƙaice, duk da ban ɗan yi nazari da yawa ba, a shi Abubakar an haife shi a Makka bayan shekarar giwa da shekara 2 da wata 4 da kwana 10. A wata ruwa aka ce a'a, an haife shi bayan shekarar giwa da shekara 3 daidai. Shi yasa aka ce manzon Allah Ya shekara 3 a duniya aka haifi Abubakar Siddiqu, wato annabi ya bashi shekara 3 kenan a rayuwarsa. Ɗan Maka ne, a cikin Maka Abubakar bai taɓa shan giya ba, bai taɓa zina ba, baya zaman yi da mutane zaman banza, baya hasada, ɗan kasuwa ne, miloniya ne, mai kuɗi ne. Shi Abubakar Siddiqu yana tafiya ƙasashe ƙasashe, jihohi na wannan zamanin, yawon da irin ƙayi kenan. Bai taɓa zuwa bautar gumaka ba. Mutanen Makka sukan ware majalisa majalisa ta caca. Abubakar bai taɓa yin caca ba, ije i zauna a gaban karta, shine kwado da ake yi ko na kara, to bai taɓa yin wannan ba. Akan yi fashi a tara hanyoyi, Abubakar baya daga cikin masu fashi. Ya taso tun yana matashi har ya kai isa girmansa, abin da ya iya ya tafi waccan kasuwa, daga nan i koma waccan, daga nan ya tafi wannan, shine aikin Abubakar Siddiqu. A zamanin mahaifinsa ya masa suna Abdul Ka'abati dan sha'awar Ka'aba, ake ce masa bawan Ka'aba a wannan zamanin kafin zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan suna da shi ya shahara duniyar zamanin, a haka ta san shi. Yana da yara ɗai-ɗai-ɗai a Maka da wajen Maka guda 33,000, wanda waɗannan yaransa ne, abokanan cinikinsa ne, wasu bayinsa ne, wasu kuyanginsa ne, na gida da waje 33,000 Abubakar suke ƙarƙashinsa suke cin abinci. Kaga ko yaya ba ƙaramin ɗan kasuwa ba ne. Yasa a Maka aka ce shi ne na biyu a duk 'yan kasuwar da suke Maka, daga Umayyatu ibn Halfi sai ɗan Quhafat, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. To wannan ta sa Abubakar Siddiqu yana ɗan shekara 37 ya karɓi addinin musulunci. Dalilin karɓar addininsa, ruwaya ta rabu gida huɗu, amma ba mu ɗauki ƙwaya biyu ko guda ɗaya. Kamar inda aka sani, ɗan kasuwa ne, ya je wannan kasuwa, ya je wannan kasuwa. To ya je kasuwa ta Sham, ya je kasuwa ta Busra, duk kuma an mai ishara da aiko Annabi alaihi salatu wasalam. Kasuwa ta farko ita ce Sham. Abubakar Siddiqu duk garin da ije yakan yi sha'awar isa fili ikatangace shi, sai ya zuba ɗakuna. Idan 'yan Maka sun je sai ce, kai 'yan Maka, wannan gidana ne, duk ɗan Maka da abin da Maka ta ƙunsa na ba shi dama in shiga wannan gida in zauna ya yi harkokin sa i tafi, ba na buƙatar iban ko ɓandala, ma'ana ko dirami ɗaya shine taimako na da shi. Abubakar Siddiqu yakan sai buhunan dabino ya ajiye, ya sai ciku ya ajiye a wannan gida duwa nasa, yanda idan ɗan Maka ya zo ya zauna a gidan ya samu abin da zai ci da abin da zai sha. Ina cikin irin wannan wata rana, dalilin karɓarsa addinin musulunci, yana cikin gidansa a kwance, sai ga a tsakiyar gidan rana da wata sun haɗu guda biyu, sun taho a guje suna rige-rige sun daki ƙirjinsa. Sai buɗe mayafi irin gumo su in rufe su ya riƙe su da kyau. Abubakar Siddiqu sai farka. Da ya farka sai ya fito ina tunani akan wannan mafarki. Rana da wata ya rungume su, da ya farka sai ya rinka jin ɗumi-ɗumin watan da ranar a cikin jikinsa. Wannan ta sa ina kewayawa, sannan sai je gun wasu Yahudawa, sai yake cewa da su, na yi wani mafarki kuwa. Ya samu wani rahibi, wani malami, mafarkin mai kai? Ice ina tsakiyar gidana a kwance, sai rana da wata suke tserere ne zuwa gona, suka dira a kirjina, na rungume su kam, na sa mayafi na rufe su. A ƙarshe sai na farka na rinka jin ɗumin watan da ɗumin rana a jikina. Sai ce gaskiya ne, kai ɗan Maka ne ko? Ice e. A Maka wace ƙabila ne kai? Ice ni ina daga cikin ƙabilan Bani Taimi, kuma ina daga cikin Ƙuraisha Maka. Sai ce gaskiya ne. Sai ce to wannan mafarkin naka gaskiya ne, za a aiko na annabi, sunansa ma Annabi Muhammadu.
A wannan garin naka na Maka wannan da ka faɗa za a aiko shi. Na ga siffarsa a cikin Attaura da Injila da Zabura. A wata ruwaya ice na ga siffarsa a cikin Injila da Zabura. Wannan annabi ina da gaskiya wallahi. Kai ya sunanka? Ice Abdul Ka'abat. Ice ba don wannan annabin ba da Allah bai halicce ka ba. Kai ba kai ba da Allah bai halicci sama'u ba gaba ɗaya, da Allah bai halicci duniya ba da duk abin da ke cikinsa ba don kadarin wannan annabin naku ba. Kuma a wannan zamanin zai fito. Na san shi. Ice ka san shi kuma ya san ka. Kai ba dan Quraisha bane? Ice yace shi ma ba Quraishi ne. Kai karewa Quraisha ma ina daga cikin ƴaƴan Hashim. Sai ce to me izo ma da wannan? Ice na gani a Taura da Zabura, kuma na shaida Allah ɗaya ne, shi annabin kan yazo na yadda Annabi Muhammadu ne. Wannan rahibi ike gaya Abubakar. Mafarki ɗaya kenan. Ɗaya mafarkin ya ce na je gidana na Sham, wancan a Busura. A wata ruwa ka ce wannan ne a Busura, wancan a Sham. Duk wanda ka ɗauka saɓanin ruwaya ne ya yi. Ice ina kwanci a tsakiyar gidana sai aka fito da ni ƙofar gidan, aka yi rigingine da ni akan wani dutse da na san dutsen a ƙofar gidana. Na ga wata tun daga sama ta ba inda ya dara sai kirjina. Na ɗau watan da hannuna na ɗora shi kan dutse, ya yi sama idawo har sau uku sai na farka. Sai tara 'yan kasuwa ice ku bar labari da fassarar mafarkina, me ka gani? Sai ya gaya musu labarin. Wai suka ce a daɗin bacci ne kawai. Wasu suka ce a baka ci riba ba. Ce ba ɗaya. Wasu suka ce to mu fa Laraba jahilai ne, ba mu da ilimi. Ka je ka tambayi Yahuda Ahlul kitabi ko Nasara, su suke da Attaura da Injila da makamantansu. Abubakar ije nan ije nan har ya haɗu da Rahibu Bahira, malami na Yahudawa. Yana ganin cewa Rahibu Bahira, dama na daɗe ina neman ka, me yasa kake nema na? Ce mafarki nayi. Sai ba shi labarin mafarkin don mai abin a taƙaice. Sai ce mafarkin ka gaskiya ne, amma ba zan fassara ma ba sai ka ban dinariya 12. Abubakar Sadiku ya kwance sanwo ya kirgo dinariya 12 ya biya wa Rahibu Bahira. Sai ce to na farko dai wannan wata da izo maka annabi ne Allah zai aiko shi garinka na Maka, shi ne ka ga ma zuwan farko. Watan da idama na biyu kai ne na biyun addinin musulunci, da an faɗe ka agun kafa addini to shi za a sa. Da an ce duk duniya waye fara musulunta za a ce Abubakar, kai za a ce. Ice haka ne. Ice wata na uku kuma duk inda aka faɗe shi agun kafa addini kai ma sai an faɗe ka. Abubakar Siddiqu ya ce to ya Rahibu Bahira, wannan annabin na san shi. Ice ya san ka, ka san shi, kullum ma sai ka gan shi. Ice to aiko shi a kusa ne ko a nesa? Ice watan da izo daga nesa ka gan shi koma? Ice a'a, ƙirji na ya hau. Ice to wannan ne lokacin aiko shi. Abubakar Siddiqu ya maka da wannan abu a zuciyarsa, ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa ƙofar gida da ‘yarsa Asma'u binta Abubakar tana budurwa haka. Idan ya ga mutumin kirki ya to sai ce to ko wannan ne annabin, yi ta kallon ka ya sai ka shige. To mu koma gidan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Manzon Allah, Allah ya aiko shi ya fito Maka, ya ga duk Maka kafira ce, ba mutum ɗaya wani abokin koyi a cikin Maka. Manzo Allah ya kalle ta sama da ƙasa gaba ɗaya, duk gidan da ya duba sai ga ɗan gunki ko an zana hotonsa.
Na haɗa wayansu dai. Eh, na haɗa wayansu dai, akwai wanda ban haɗa ba wallahi, amma na haɗa wayansu.
Daga nan annabi shiga, ya Khadija, ya za a yi ne na zama annabi amma ni kaɗai ne kwal sai ke ba wani na uku, ya kike ganin za a yi?
Kai.
Ta ce to kalli maka wajenta da cikinta, waye kamata ka je mai taimaka addinin Allah? Sai ce to da ni wanda nake hararowa, ina hararo ɗan gidan Ƙuhafata shine Abdul Ka'abati. Ta ce eh gaskiya ne, ka iya zuwa ka kai matayi, amma dai kai annabi ne ba koya ma zan ba, ka san yadda za ka ce masa. Yace gaskiya ne, kuma kin ga kullun yana zuwa gona i kallace ni ya zauna kusa da ni, amma bai taɓa sha'awar addinin ba.
Manzo Allah yanzu ya yi shawara da matarsa a sai da Khadija, ya fita ya tafi gidan Abdul Ka'abati. Shi kuma ina zaman nan nasa na sauraron waye annabin nan da Allah zai aiko. To manzo Allah ya tinkari hanyar. Abubakar ina zaune a ransa ya ce kai, ina ma wannan ne annabin, ga gaskiya, ga amana, ga alkawari, ga zumunci, ga taimako, ga baya duk wata illa da aka san dan maka da ita shi ba a san shi da shi ba. Annabi alaihi salatu wassalam dama gun sai ya tafi, yana zuwa gabansa sai ya tsaya. Ina tsaya Abubakar ita ya tsaye, ya matsa annabi ya zauna, annabi zauna a rabin shimfiɗa, shi ma ya zauna. Sai manzo Allah ya ce masa Abdul Ka'abati ce na'am, kun ka fa nazo. Ice to na'am, menene ya kawo ka? Ice magana ce mai nauyi, mai ka sani dangane da ni a Maka? Ice kai mai amana ne, baka ƙarya, kai mai alƙawari ne, ga zumunci, baka yin faɗa, mai taimako ne kai. Ice gaskiya ne. To ka ɗauki waccan kalmar da kace ba na ƙarya, na ji daɗi da ka ban shaida a haka. Ubangijin Ka'aba ya aiko ni. Abubakar Siddiqu ya miƙe, ice wallahi zaman nan da nake ba na kowa ba ne, naka ne. In ga waye annabin da Allah zai aiko. To ka shaida ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Sai ba da gaskiya. Ruwaya ɗaya kenan. Ɗaya kuma kullum Abubakar ikan je gaban annabi, tunda aka yi mafassarar nan aka gaya masa sunansa, zai je izira annabi ido haka, baya iya haƙuri awa ɗaya sai ya je gidan manzo Allah. Duk tarihi idan ka duba zai kama wannan. Ije kawai kalla annabi haka, izira masa ido, sai annabi sun ku da kai. Abubakar in ya gama ganin sai ta yi tafi. Yana zaune a gida da ƙaunar tunanin annabi ya ɗarsa masa, kawai sai to gidan annabi. To nan sai zo gun annabi da kansa i zauna. Annabi zai tafi sai annabi ce ya ka Abdul Ka'abati, kullum sai ka zo guna, ka zo ka zira ido ka kallace ni, Allah ya aiko ni kaji, amma baka musulunta ba. Abubakar ce gaskiya ne, wallahi kuma kana da gaskiya, amma duk annabi yana da mu'jiza. To kai ma kai mun wata mu'jiza don tabbatar da kai annabi ne. Yace a bata isan maka mu'jiza ba? Rahibu da ima fassara, i tambaye ka dan waye kai ka gaya masa, kabilar waye ka gaya masa, i gaya ma labari na, ice Allah zai aiko ni da gaskiya kaza kaza. Ice wallahi anya ba wanda isa ni. Ice a'a, Allah ya sani, ka sani, annabi Muhammad ya shina. Shi sa ma na baka labari wannan mu'jiza ai ta isan ma. Yace wallahi ta ishe ni. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wata riwaya wa ashhadu anna muhammadun rasulullah. Sai karɓa addinin musulunci anan. Kaga ruwaya biyu duk ta zo, duk wacce ka ɗauka yayi saɓani ne. Abubakar Siddiqu bayan karɓa addinin musulunci ice da manzon Allah, to ya Rasulullahi ya za a yi? Ice wallahi Abubakar yanzu duk duniya mai cewa la ilaha illallah daga ni sai kai sai matata Khadija. Duk duniya ba wani musulmi sai mu uku ɗin nan kawai. Ya kake ganin za a yi? Ice to ni a shawara ta, kana ganin kuɗi za su taimaka a kira? Annabi ce gaskiya za su. Abubakar i koma gida ya ɗauki buhu ya zubo dinariyoyi, babu dirhami, ba tsaba, ba canji. Isha kosi ka manzo Allah ce to wannan ba koya ma zan ba, kai ma'aiki ne na Allah. Duk wannan iya da Allah ɗaya ne, kai ma'aikin Allah ne. A bashi abincin shekara 4, wani shekara 3, wani shekara 2, saboda ana fama da yunwa da fatara. Wani in ka ce a zuwa addinin zai ce ina ta abinci yaushe zan kula ta addini, dan bai sanya addinin yake ba. Amma idan aka ba su wannan, ina ganin zai taimaka. Ice zai taimaka. Annabi zai tafi ce to Abdul Ka'abatu wannan sunan ka canja shi. Ce to ya Rasulullahi wani suna ka fi so a sunayenka? Ice ni na fi son Abdullahi. Ice to ka sa mun Abdullahi. Ice daga yau sunanka Abdullahi. Ice to ya Abdullahi, na baka damar wanda duk ka amince mar daga cikin makota da iyaye da 'ya'ya da abokai, kai kiransa zuwa addinin musulunci. In ya yarda da la ilaha illallah Muhammadin Rasulillahi, ka ce aljanna na gare shi. A lokacin ba sai ka yi sallah ba, ba azumi, ba zakka, ba haji, ana shan giya, ana zina, Allah bai ce kar ai ba, ana yi, kuma ga addinin musulunci.
Ka san komai sai doka ta zo sannan ake rubuta ta ta zama doka ce. To duk ana yin wannan, sahabbai duk suna yi ma bayan an karɓa addini. Sahabi zai sha giya izo ina layi haka ya tsaya can i gaba, amma ba doka a kanta. Allah bai ce kar a sha ba. A hankali ana faɗar kalmomi dokoki har ta kai an zare ta, ta zama haramu. A san komai na Allah ɗaya bayan ɗaya Allah yake yi. Dokar ba gaba ɗaya ake cewa Allah ce ku daina kaza, a hankali. Isa a lokacin manzo Allah ya gaya ma cewar in dai mutum yadda da Allah ɗaya ne, ni ma'aiki ne na Allah, ka ce aljanna na gare shi ne kiran. Batun sallah ma sai a hankali. Azumi dama ba a taɓa yin Ramadan a Maka ba zamanin manzo Allah. Shekarun nan 13 ba a taɓa azumin ba, zakka ba a taɓa yi ba, haji ba a taɓa yi ba. Me za a yi wa haji a Maka? Duk Ka'aba ne cikin gumaka ne cikin Ka'aba da wajenta, kaga ba aikin haji kenan. Sai da aka dawo ina Madina, a nan aka kafa duk duk wannan dokoki da kake ji, ko da ayar doka ta sauka a Maka ba ta aiki sai da aka dawo Madina ta fara aiki. To wannan Abubakar Siddiq annabi ya ba shi damar ikira, amma shi ba annabi ba ne. A'a, ya kira shi ma zuwa ga Allah. Manzo Allah ya dawo gida, ya Khadija, na je gunsa, kin ji kaza kaza kaza, ta rungumi annabi alaihi salatu wassalam. Me wannan ice? A kuɗi ne ibayar a taimaka addinin Allah. Ta ce kuɗi za su yi aiki, ice eh. Ta ce to ni ma ina da suyo. Ta riƙo hannun manzo Allah, ɗakin da bai taɓa gane ta buɗa ba ta buɗa shi. Ya ga tukwane an jera reras, ta buɗa kowace tukunya dinariya ce a cike tab tab tab. Ta ce to wannan kuɗin tunda har za kuɗi za su yi amfani a cikin addini, to ba batun ka tambaye ni. In ka tashi ba wa buɗe ɗakin zo ka dintsa wanda duk za ka bai ka je kawai ka bashi. Kuma batun kai sana'a daga yau na ɗauke ma sana'a. Ka ji ma da wannan kiran da za ka yi, cinka da shanka da suturarka da abun ɓatarwa da wanda za ka yi kyauta, ga ɗaki nan na nuna ma, kar ka tambaye ni. Duk abin da kai yayi yayi kawai shi kenan. Isa manzo Allah baya manta da wa a sai da Khadija radiyallahu anha. Ya ce shi Allah bai taɓa ba shi mace kamar Khadija ba. Haka manzo Allah ya ce. Lokacin da iyanka wata akuya ita da a sai da Aisha, ki raba duk ƙawayen Khadija a kai mu, ta ce ah ta mutu ai ce a'a ni a gona ai kamar tana nan ne. Yace kuma ni Allah bai ban mace kamar Khadija ba. Sadda kowa ya ƙi ni ta so ni, sadda kowa yana ni komai ta ɗau dukiyarta ta bani, sadda kowa i kaza ta yi min kaza. Annabi ya taɓa ɗan fara har ma ya ce ke Aisha ma ta huɗu Allah ya ware ya ce ba kamar su, bai kamar su ba kuma ba zai ba a nan gaba. Dawa dawa ce na san dole ka sa ni ce na farko ita ce Fadima, sai ita Khadija, sai Maryam mahaifiyar Isa, sai Asiya wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Yace wa'annan matan guda huɗu Allah bai ƙagi mata kamar su ba, kuma a nan gaba ba za a halicci mata kamar su ba. To daga nan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana gida, yaransa suka dawo daga Yamani, aka ce daga Sham, aka ce daga Busra da makamantan wa'annan. Yaran nasa shine su Usman ibn Affana suka dawo da kayan raƙumai, suna zuwa gunsa mai suka yi ana ajiye ka suka ce yau ba mun samo ribar da baka taɓa samun irin ta bai ce a'a wallahi na ci ribar da tun da kuke ba ku taɓa cin irin wannan ribar ba. A ƙananan kayan kasuwanci ice abin da ya fi kasuwanci na yi, kuma na samu ribar da ba ku zo da ita ba.
Waƙa ce ka ce ka
Suka ce a baka san abin da muka zo da shi ba. Ce a ku ne ba ku san ribar da na samu ba. Yau shekara ta 37 amma na samu imani. Me imani? Ice Allah ya aiko ɗan gidan Abdullahi jikan Abdulmuɗallabi shine Annabi Muhammad. Na ba da gaskiya da shi, imani ya shiga cikin zuciyata a yanzu. Ku ko nan duk ba ku da imani.
DVD fina-finai huɗu ne wannan.
Ka yarda da shi? Ce an tuni magana ta ƙare. A to mu ma ai mun yarda da shi, zo mu ƙirga kuɗi. Ce a'a ku tsaya, ku kuɗi ne a gaban ku, ni Annabi Muhammad ne a gabana. Duk ku ajiye maganar kuɗi. Kai raƙumai nawa ne kaza ne, to ka je daga yau ni Abubakar na baka saboda manzo Allah. Ka a tona ko riba ko jari, ka riƙe gaba ɗaya. Kai fa ni ma kaza, kai ma na ban ma. Duk wanda idawo a wannan kasuwanci ice ya yafe masa, ba batun ai ƙirga. Ice amma abin da za ku yi inda ya mu kuma ku yi.
Kana da aboki, iyaye ne, makoci ne, dan uwa ne, na nesa ko na kusa, ka yi ƙoƙari ka ɗauki kuɗin ka bashi, ba zuwa za ka yi gida ka jibge kuɗin ba. A ka bashi abincin wata 6 ne, wata 3 ne, ka ce yadda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ran da annabin ya fito ya ce ku tawo, to gaba ɗaya sai a fito. Wannan shine abin da Abubakar Siddiq ya fara yi. Sai na Usman ya karɓa addini a hannun wa? Abubakar. Talhatu ya karɓa addini a hannun wa? Abubakar. Abdurrahman ibn Auf a hannun wa? Abubakar. Zubair ibn Awami a hannun wa? Abubakar. A taƙaice su 10 ne. Ya tattara su ice to na ba ku addini amma ku zo mu je mai ɗungurin gum, shine Annabi Muhammad. Ijaddada muku yanda addini ike. Ijanyo su suka to, annabi yana gida, ya ji ƙarar da wakai ileko, ina gani ice Abdullahi kenan. Ya fito suka yi zace to ya Rasulullah, wa'annan yara na ne, kuma na ba su labari kamar inda ka umarce ni, sun yarda da Allah da kai, na ce amma su zo ka jaddada musu addini. Manzo Allah ce alhamdulillah, Abubakar yanda ka faranta rai Allah ga Abubakar nan, Allah ka faranta masa ransa. Shi ne farkon wanda ya fara taimaka annabi da mutanensa da dukiyarsa da kansa da matansa. Isa ake cewa irin wa'annan sabbai na manzo Allah, na san akwai littattafai da suke maganganu kala-kala, wanda yake ba dan cikin gida ba, wato ba irin wa'annan sabon ba, ina daga gu ɗaya, ya rinka kiyaye harshensa akan wa'annan sabon. Za ka ji waye Abubakar a nan gaba, yanzu shimfiɗa nake ma da Abubakar a gaba za ka ji wallahi, za ka ji yaya Abubakar yake a cikin addinin musulunci. Ka san kuwa masu irin wannan matsayi, kai da kake farar hula kana gu ɗaya, wallahi ka kama harshenka ka riƙe shi. Kar ka je wani abu na duniya ija ka iruɗe ka, ka je ka yi tuntuɓe, ka yi tsalle a cikin wuta ta gaba kana kallanta. Ina da kyau wallahi mu canja tunani, mu kiyaye wa'annan zaɓen guda huɗu ɗin nan, wallahi ba a taɓa su, ba a taɓa su a kwana lafiya a wajen Allah, a wajen manzon Allah. Duk san ka da annabi, in ka taɓa wannan kun ɓata da annabi. Kakkai tunanin kana son manzon Allah, ƙarya kake yi.
Na kallo.
Za ka ji irin gudunmawar da ibayar da gwagwarmayar da ya yi shi ɗan gidan Ƙuhafatu.
Na rubuta.
Manzo Allah ya gaya mai wannan kalma, idan annabi ya ce kaza, maganarsa ba ta samun hijabi, sai ta tunkare da mai duka gaba ɗaya. Ba wani mala'ika da manzo Allah yake magana ya tsaye da maganarsa, babu shi.
Ga wajen nan na ƙasa.
In ko ba annabi, duk wanne magana sai ta biye biye, ta yi kwane-kwane, mala'iku sun bumbunkite ta. In ta a karɓa ce a karɓa, akwai hijabin ma da in ta je iya nan za a doko ta dawo, ba a buƙatar ta. To amma bar da addu'ar manzon Allah.
Wallahi na abu ai.
Ya fito ta cikin gida i addu'ar, yana fitowa ya rungumi annabi, annabi irin gume suka wara.
Zan
Bayan ya gama gaya masa wannan abubuwa, annabi yana farin ciki sai hawaye saboda jin daɗi, ga wasu mutane sun fara dira a cikin addintawa Dangane da Abdullahi, shine Abubakar As-Siddiq.
Zaki suna haɗa. Silsilai ba.
To daga nan manzo Allah ya ce to abin da za a yi, wa'annan da suka musulunta su riƙe la ilaha illallah, kuma dangane da ibada a yanzu su bar shi wannan ibadar, kullum ku rinka cewa la ilaha illallah sau 7 ko sau 5, wata ruwaya sau 9, shine ibadar ku, shine aikin ku kawai. Da ka fito la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shikenan farkon kiran addinin musulunci. Idan kai wannan to ka biya haƙƙin Allah, ka gaskata Allah, ba wanne ya ƙago sama da ƙasa ka ce sai Allah, ba wanne ya halicci komai da komai ka ce sai Allah, ba wanne ida ce a bishi ka ce sai Allah. Ita wannan kalmar da sai dai Ali rinka mata bayani, sai da iya fassara 60,000 akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. To a ƙarshe mu datse mu koma kan shi Abubakar. Wa'annan sun karɓa addinin musulunci, mun ji dalili.
Barka da wuta.
Annabi alaihi salatu wassalam sai izamo ina samun alaƙa a ransa tsakaninsa da Abubakar. Wato kullum tunanin annabi Kar su rabu da Abubakar in ba bacci ba ne, kuma haka suka zama. Duk inda za su tare, annabi za shi can sai ce Abdullahi na nan, eh zo mana, za ni waje kaza ne, amma idan an neme ni ka ce waje ka, a ya Rasulullah, ai sawun ka sawuna, ai ban yadda ka tafi ba ka banna a nan, me amfani na? Haka zai tashi iba annabi alaihi salatu wasallam duk inda annabi za shi.
Yana ganin zai ci ba.
A ƙarshe kiran annabi ya fara nisa a Maka. Abubakar Siddiq ya ci gaba da taimakawa, yana daga cikin wanda Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Walid ibn Mugira da Shaibatu da Uqubatu ibn Abi Mu'aidin suka fara dukan fuskar Abubakar da takalmi na ƙashi, wani takalmin na itace, wani takalmin na fata, suka mammaka masa.
Ka san dai ba ta ce ba.
Saboda me? Kawai saboda manzon Allah sun rubuta takarda an manna a jikin Ka'aba, kafirai sun ce mun hana sallah a Maka da wajen Maka. Annabi alaihi salatu wassalam sai ware ya je Ka'aba zai shige, ya ga ba kowa a wajen, sai faɗi ya sujada ina subhana rabbiya a'ala. Sai ga Uqubatu ibn Abi Mu'ayt ya ce kai ba mun hana kai ba, hatta kai ma ka fito waje, a gida mun hana ku bare a waje. Sai zo ya riƙe mayafin manzon Allah ta baya, ya shaƙe annabi, ya sa ƙafa ta gu ita ka wuyan annabi. Sai ga Abubakar a guje ina kuka, hankalinsa a tashe, ina zuwa ikama gashin kan Uqubatu ibn Abi Mu'aydin ya fizga, suka faɗi ƙasa, da annabin da Uquba da Abubakar duk gasa ƙasa a kwanci. Yace kawai dan ya ce abu Allah ɗaya ne, shi ma'aiki ne na Allah, za a kashe shi. Sai ga su Utuba sa Abajal, kai dan Quhafa muna jin nauyinka, yanzu akan wannan har za ka taɓa wannan, to wannan yayi kaza. Suka faɗi maganar da ba a maimaita ta. Suka ɗauki takalmi suka mammaka masa, shi dai yana kare annabi haka, ije ba annabi mayafi, shi a dake shi amma kar a taɓa masa manzon Allah.
Sama to.
Shi wa shi Abubakar ɗin nan, nan ɗinsa biye jini, annabi yana goge masa, shi kuma ina goge wa annabi, saboda sai da idanuwan annabi suka furfuto wallahi da ishaƙe ruwan annabi.
Sani akwai wani na abin nan kwaɗa mana ne.
Shi wannan Uqubatu ibn Abi Mu'aydin ɗin nan, shi Abubakar gaji ne amma baya kula da shi. A'a, shi tunanin da yake annabi bai samu matsala a jikinsa ba, saboda shi ya ga abin da suke manzo Allah.
Ga wajen ne fa
Shi kuma annabi yana ganin gajini ina zuba a jikin mutum mai kuɗi tatacce a Maka, amma duk abin ya ajiye shi buɗe kawai ya fuskanci ƙaunar manzon Allah da yanda kuma ya za a kafa la ilaha illallah.
yau ka gani. Ga can.
A ƙarshe haka ya riƙo hannun annabi ito yana kuka, annabi ce ka daina kuka, wallahi yanzu za mu yi nasara. Ai aiko annabi ba a dake shi ba, ba a zage shi ba, ba a jefe shi ba, ba a kore shi ba, ai ba zai nasara ba.
Ina wata muƙabala ce da aka yi a gidan Audu Jabbar da 'yan Izala.
Duk annabawan Allah sun ci duka, wani ma an kore shi, wani an kashe shi ma.
Ta yi kyau kuma sosai.
Annabi a yanka shi ake kamar rago aka yanka shi. Annabi Zakariya tsarga shi aka yi da zarto tun daga tsakiyar kansa hatta kafar farjinsa sai da aka raba ta gida biyu.
Yanzu akwai 10
Yace to kai haƙuri, wannan ita ce nasara, wallahi nasara zami. Suka je gida, ya ce da Abubakar mu je in raka gida. Ce ya Rasulullah wallahi kai zan kai gida, ni ba wannan abun bai dame ni ba, abun da aka yi ma shi nake tunani. Ya kawo annabi gida, ya tafi gida, ya shiga ɗaki ya ta kuka, sai ga Asma'u yarsa ta dafa shi, baba me ya same ka? Shi wallahi wani abu na gani, da zan ga wannan ina ma a ce ba raina da in ga abun da aka yi masa.
Eh?
Me aka yi wa aka yi wani abu? Ice annabi Muhammadu Uqubatu in riƙe ima kaza ima kaza, wallahi wannan abun ya hana ni nutsuwa. In zai ci abinci ikasa, in zai sha ikasa, idan ya zo ya zauna ya miƙe tsaye, shi kawai so ike yi Allah ya kashe shi da kuma ganin yanda aka taɓa jikin manzon Allah gashi da ransa.
Yanzu ka tafi? Au. Wancan na mace magana ma na muƙabala ta ma da Audu Jabbar da 'yan Izala.
Sahabbai a lokacin ba su da yawa, ba su da iko su hana wannan abin da kafirai suke yi.
Ai Audu Jabbar cika baki a addini ba da amfani.
Wannan ita ake cewa ƙaunar manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Ai cika baki ina son ga malami na cika.
A ƙarshe addinin musulunci i karɓa Maka.
Yadda tunda duk abin da aka ce
A Umayyatu ɗan Halfin ya je shan
aka nuna abin nan in kai wasa wallahi yanzu ka ji. Hmm?
ya siyo wani bawa ana ce ma Bilal. Lokacin da kafirai suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, to Ka matsa akan Allah nan sai an bi shi. To kai ubangijin nan naka na azurfa ne ko na dinariya ne ko na gwal ne ko na dutse ne ko na bishiya ne, sanar da mu. Yace ba ɗaya. To wani iri ne? Yace to ku bari zan ba ku amsa.
Wani salahin ne na haɗa.
Jibril izo alaihi salatu wassalam da mala'iku 30,000, aka ce mala'iku 70,000 suka rako shi, aka kawo ƙulhuwan lahu zuwa Makka, wato suran Makka ce kenan.
Yawwa da.
To a wannan lokacin su Umayyata ɗan Halbin sun yi ƙungiya da Bilala a cikin kafiran. Dan waye siyo shi? Umayyata ɗan Halbin kafiri ne. Aka zo da shi gidan manzo Allah, aka saukar da ƙulhuwan lahu. Bayan an karanta ta, Bilal a bakin Annabi ifara jin ƙulhuwan lahu ya haddace ta. Da aka je gida sai rinka ƙulhuwan lahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun. Ina tai Umayya ta fito ce kai kai, ashe fitinanne ne kai, baki kawai dan baka, ka zo kai abin da za mu yaƙe shi, shi za ka shigo mun da shi, wannan abin da kake fa yaƙar mu za mu. Sai ce a a a a wannan kalmar ta fi ƙarfinku da abin da kuka yi tanadi a kansa. Sai ya kama hannunsa sai gunsa Abajal. Daga nan fa aka fara dukansa. Kai wallahi in datse maka igiya aka zarga masa ɗaya a wuya, ɗaya a ƙugu, aka bai samarin maka matasa, aka ce ku kewaya da shi maka mahaukaci ne. Ana dukan Bila, ana tun ina cewa in kada ka ici kul huwallahu ahad, ka ji ko ya haukace, da ka Allahu samad, sai ka ji ko. Haka aka rinka wa sabbai, haka aka zagaya da shi. Uthman bin Affan ya gangaro sai ya ga abin da ake wannan bawa, ije kusa da shi, iji irin karatun da yake wannan kul huwallahu ce, sai gidan manzo Allah, ya Rasulullahi, akwai wani a hannun mutanen nan yana ta faɗa kulhuwan lawun nan da aka sauka, suna ta dukansa, suna ce mahaukaci ne. Annabi ce to dandanan a kira tsirarin sabai, aka tara, an ce mutum 81 ne, aka ce mutum 70 ne, duk duniya su kaɗai ne musulmai. Aka yi taron gidan Arkam a ɗaiɗai ku kuma ake taron, kamar idan annabi ce za a taro a can, to ba za a yi jerin gwano mutum 10 ba su gan ku su ƙyale ku, wallahi ba ku isa ba. Ɗaya ne zai kewaya isha tale tale, ije ta bayan gidan idira, ije ɗaki i zauna, da an jima ɗayan ma ya sirare, a haka ake taruwar saboda dokar wa'annan kafiran. Sai da haka da annabi ce to wallahi ba zai mun daɗi a zuciyata ba, bai faɗan la ilaha illallah yana hannun kafirai. Abdullahi Abubakar kenan, kai ne kuke ɗan gaisawa da su a hanya, ka nemi su siyan mana da shi mana, sai mu biya mu dawo da shi cikin la ilaha illallah. Yace gaskiya ne. Abubakar ije an inemi isiya, aka ninka kuɗin Bila gida uku, aka ce gida biyu. In an siya dirhami 10 aka ce dirhami 20 misali ne. Izo ya gaya annabi ce to sun ce sai an ba dirhami kaza, kuma ko balarabe ma sosai fari tas baya wannan kuɗin da suka faɗa. Yace a ai Abubakar ba balaraban za mu kallata ba, imanin da yake zuciyarsa shi za mu gani kawai, mu fito da shi daga wancan hukubas. Manzo Allah ce to wannan Allah ya hore masa mai dirhami 5, mai 10, mai 6, mai 2, mai 1, ya kawo ana tarawa. Abubakar Siddiqu ya tafi gida ya kwanta, sai ce yanzu fa annabi zuciyarsa tana kan mutumin nan, kuma ina da kuɗin da zan sai mutumin nan, bai kamata in bar annabi yana tunani ba, me amfanin kuɗin? Ya je ya kunshe kuɗin Bilal sai ya tafi gidan. Ina zuwa ina Abaja ce gani, ina Umayyatun gani, kuɗin wannan bawan na kawo muku, eh sai ya sha a gunmu, aka zazzage kuɗi aka gama ƙirga tas, suka kwanto shi suka bashi duk jikinsa tabo wajen 28, aka ce 71, aka ce 37 ne a jikin Bilal. Tabo ba wanda za a haɗa wuta a fafake dutse sai ya zafi a ce zauna, wallahi sai ka zauna, ko ka zagi Allah ko ka zagi shi wani aikin Allah. Sai ce a'a na yadda da Allah kuma na gane shi manzon Allah din. To ai ko ka zauna, i zauna, duk sun kokkone ma jiki duk a tattaye ike. Abubakar irkwaninsa suka taho suna tafiya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.